Akwai mutane da suke karyata cewa ciwon sikila, genotypes kenan, abun nan akwai abun al'ajabi a cikinsa. Har yanzu wasu akwai aƙidu na Yahudawa a zukatansu kan cewa ba a warkewa. To me yasa aka kira shi da haka? Wasu na ganin kamar ba ciwo ake kiransa ba. To fata dai duk abin da aka ce maka zai jawo dan adam wani illa a rayuwarsa, to yana da magani abu. Tunda yana jawo illa, to yana da magani. Tunda hadisin Annabi ya ce ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Babu ciwon da Allah ya sauka face ya saukar da ciwon sa. Ni inna na ba da maganin SS, sikila kenan, wanda daga na shan magani a koma AS, carrier. Akwai wanda suke zuwa kuma ma'aurata ya suna so su yi aure, shi AS, ita AS, to ba a auren a Yahudanci kenan. Ba a auren a Yahudanci ne ba a yi, amma a Musulunci za a iya yi, saboda akwai magungunan da Musulunci wasu da su yanzu, ko da wanda za ka aura AS ce, kai ma AS ne, kuna shan maganin, in dai ba wata kaddara na Allah ba, ku haifi ɗa SS ba. Kuma wallahi gani lokacin zan auri wata mata ta ranar Laraba muka je muka yi gwaji, ita AS, ni AS, zamu ne carrier ne. Lokacin tashi in aure na yi gwaji da matata, in ita AS AA ne, to kawai ba tashin hankali, to sai ita kawai. Kuma ranar Laraba ne muka yi gwajin, kuma Juma'a ne auren. Da ke iyayenta sun san cewa muna ba da maka magani, suka amince aka yi auren da haka. Gashi nan mu haifi armu mai suna Aisha, mun sa mata Ashina, wallahi jininta AA ne, AA ne, saboda muna shan maganin. To don haka abun nan na Allah ne, ana warkewa. Kuma daga cikin abun da yake bani mamaki, ana cewa ciwon HIV ba shi da magani. Lalle yana da magani, sai dai baka yi dace ba. Mai innan ma na bada maganin shi bila adadin, wasu su warke, wasu kuma Allah ya kaddara ba su warke ba, haka Allah ya so. Ya kuma wanda suka ji mu ma za su iya comment akan haka, sun sani gaskiya ne, tunda HIV nan ciwo ne, mu kuma Annabi mu ya ce babu ciwon da bashi da magani, don haka mun yi imani. Kuma ni kaina na goda akwai an dace akan haka.